Wani rahoto da ke yawo a kafafen sada zumunta ya nuna cewa Alhaji Atiku Abubakar ya ba matashin soja AM Yarima kyautar mota. Labarin dai ya fara yawo ne bayan takaddamar da ta faru tsakanin Yarima da ministan harkokin Abuja Nyesom Wike a ranar Talata. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya fito ya musanta labarin, yana mai cewa babu wanda ya ba kyautar mota a kwanan nan. A yammacin jiya Laraba 12 ga watan Nuwambar 2025, wani rahoto ya fara yawo cewa Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ya ba matashin soja AM Yarima kyautar mota. Rahoton, wanda cikin ƙanƙanin lokaci ya karaɗe kafafen sada zumunta, ya yi iƙirarin cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya ba sojan kyautar mota Prado saboda rikicinsa da ministan Abuja Nyesom Wike. Yadda aka fara jita-jitar bayar da kyautar mota. Abba Sani Pantami na cikin waɗanda suka wallafa wannan jita-jita a shafin Facebook, tare da jingina labarin da ɗaya daga cikin hadimin Atiku Abubakar. Atiku Abubakar ya ba matashin soja AM Yarima kyautar mota sabuwa ƙirar Prado 2024, ya kuma yi kira ga rundunar sojin Najeriya da ta ƙara wa matashin sojan girma tare da karrama shi, in ji rahoton. An dai samu rikicin ne a ranar Talata lokacin da Wike ya je duba wani fili da ake takaddama a kansa a yankin Gaduwa, inda ya yi sa'insa da Laftanar Yarima, wanda ya dage cewa yana bin umarni daga sama. Da gaske Atiku ya ba Yarima kyauta? Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Alhaji Atiku Abubakar ya ƙaryata labarin da ke cewa ya baiwa Laftanar Ahmad Yarima, matashin sojan ruwa da ya yi takaddama da Wike, kyautar mota. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai baiwa Atiku Abubakar shawara kan harkokin yaɗa labarai Paul Ibe ya wallafa a shafinsa na X yau Alhamis 13 ga watan Nuwamba 2025. Paul Ibe ya bayyana labarin da ke yawo a kafafen sada zumunta a matsayin ƙarya tsagwaranta wacce ba ta da hujja balle makama. Ibe ya roƙi jama'a da su yi watsi da wannan labari, yana mai cewa Atiku Abubakar, wanda ya kasance mataimakin shugaban ƙasa daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2007, bai baiwa Laftanar Ahmad Yarima ko wani mutum daban ba wata sabuwar mota Toyota SUV ba, kamar yadda ake yaɗawa a kafafen sada zumunta. Wannan labari gaba ɗayansa ƙirƙirarre ne, don haka jama'a su yi watsi da shi baki ɗaya, a cewar Paul Ibe, hadimin tsohon mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.